Sai kai a hankali, dan da dai ba za mu iya irin nasu ba. An ce wani Alaramma ne ya ji ƙishirwa, ya ji ƙishirwa, aka kawo masa ruwa kwanon sha guda, ya yi sanyi, ya yi daɗin sha. Ka san Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kurɓi ruwa ne, kuma ana jin sautin kurɓa annabi. Za ka ji tsut haka annabi yana kamar ka kurɓi shayi, shan ruwan annabi. In annabi ya yi haka sau biyu ko sau uku a rana, sai wata ya gewayo annabi bai kuma buƙatar ruwa ba. Kurɓa yake, kuma karkace an ji annabi ya sha ruwa ba a san yana sha ba, yana ƙab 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 ƙab. In ya ce wani lokacin sau biyu ko sau ɗaya, aƙalla yakan kai sau uku wani lokacin. To duk wata hulɗa da ruwa sai dai annabi ya ba wani, sai a ci watanni ta ishe shi. Yau da haka sai ka ga ahli sunnati suka ɗauki in za ka kurɓi ruwa ka ɗan kurɓa, ko da za ka ɗan sha dai ɗan tsawon sha, ka ɗan sha dai sau ukun nan. In ya so kuma wallahu alam, ka dai cika sunna ko da za ka ƙara. Ɗan ne gardi ya ce shi allan tibirin shi ahli sunnati ne, irin shan ma'aiki zai yi. Da aka kawo kwanon sha guda da ya kafa kwan kwan kwan, ɗaya sharabi, sannan ya cire, wai ɗaya kenan. Ya kuma sha, kafin dai cikakken sha na biyu dai babu ruwa, amma dai yana yayi ƙoƙari ne, yana so ya ɗabbaka sunna. To duk da haka dai ba zai rasa lada ba, amma dai ya yi zarciya domin ya sha. To Allah ya ba mu dacewa.